إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Muna masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai. Muna yi ma Annabi salati da shi da iyalan gidansa, amincin Allah ya tabbata a gare su. Muna kara jaddada imaninmu cewa babu abin bautawa da gaskiya face Allah. Bayan haka, Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Muna gode ma Allah, Allah nan da har wa yau ya ba mu, ya bar muna aron rayukanmu, ya yi mana ni'ima, ya ba mu lafiya, ya ba mu iska, ya ba mu duk abin da muke so. Muna gode ma wannan Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu da wanda ya cancanci godiya, babu da wanda ya kamata mu mai biyayya, ba mu da wanda ya kamata mu bi umarninsa kamar subhanahu wa ta'ala, domin shi ne gagara koyau, shi mana abin da wani bai isa ya yi ba. Dukkan abin da ke sama da kasa duka karkashinsa suke, cikin ikonsa suke. Allah, muna gode maka da ka ba mu shiriya, ka bari muka gane hanyanka na daidaiciya, domin ba mu iya mun samu kanmu ba face kai ne Allah wannan da ka dora mu kan wannan hanya. Wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Allah, wasu sun samu kansu war haka suna cikin bautan turu, wasu war haka suna bautan rana, wasu war haka wani ma sauro yake bauta. Amma cikin sonka da yadda kake kaga dama, sai ga mu mun samu mun tsinci kanmu muna cikin babban ni'ima, shine ni'imar musulunci. Lakal hamdu bil islam, wa lakal hamdu bil iman, wa lakal hamdu bil qur'an. Allah, muna gode maka. To yau, yan uwaye masu girma, muna so mu yi magana game da batun bakonmu da yake huskantarmu. Ma wasu makonni, makon da ya wuce mun yi magana game da yadda za mu yi istidad, za mu yi gyare-gyare, kuma wannan gyara opposite, ba kamar irin gyaran da muke yi na gidajenmu ba. A'a, bayan mun gama gyara, mun yi magana cewa mu gyara zukatanmu, mu gyara tsakaninmu, tsakanin junanmu. To alhamdulillah, gashi nan dai wannan bako yana fuskantar mu. Yau saura ina jin ranaku kaɗan ne. Allahu akbar, ranaku kaɗan ne. Allah, mu roke ka yanda kai mana baiwa muka ga watannin da suka wuce, har muka zo muka ga wannan wata, kwanakin da suka fice, har muka zo muka kai inda muka kannan. Ya Allah, muna roƙonka kai mana baiwa kuma mu ga watan Ramadan, mu shiga cikin Ramadan. Yanzu mu da Ramadan kila kwana 3 kawai cakkal ke tsakaninmu.
Ya Allah, mu roke ka, ka sa muna cikin waɗanda za su gan shi. Muna cikin masu rabo, ba mu gan shi haka kawai ba, mu gan shi muna cikin masu sa'a kuma da rabo. Amin. ‘Yar uwa, ce mini amin. Ina jin karatun da muka yi ya wuce, mun yi magana game da batun yadda Allah ya faranta mana yin azumi da irin amfanin da ke cikin azumi. To, shi ne muke son mu dora game da batun, kamar da na ce, hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin fa'idodin da ke tare da wannan watan nan. Ya uwa, zare damtse, saurare ni sosai, ki kara zare damtsinki, ki ji, ki kara kan wanda kika sani, domin saboda kada ki yi wasa. Don ni ma ba zan yi wasa ba. Na san ke ma ba za ki yi wasa ba, ita ma ba za ta yi wasa ba. Dukkanmu mu yi jan ido idan rai ya kai mu. Ina son farko in tambaye ki, wancan Ramadani da kika yi, idan yau aka tambaye ki me kika aikata cikin wannan Ramadani, za ki iya ganewa ki faɗi? Idan kin tuna kuma, ki ga kamar menene na aikata cikin wancan Ramadani da ya wuce. Yaya tsakaninki da Allah yake? Ya sayuwan darenki yake? Yaya sadakokinki yake? Yaya duk dai wani abin da aka ce na alkhairi, ya kika yi? Kin yi ragwanci ciki? Domin malam ya ce ki aikata hatta la tandami ba da Ramadan. Yi alkhairi, aikata abin da Allah ke so da ke cikin watan Ramadan, har ko da bayan Ramadan ka zo kika zauna kake da kin sani, oh, da na sani da na yi kaza, da na sani da na yi kaza, da na sani. Tun yanzu da ki plan, me nake son yi, me kike son ki yi idan Ramadan ya kai ni, me nake son yi?